عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. إذ تسعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wata'ala da kuma salati ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara gode wa madaukakin sarki da ya sake haɗa mu cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na ɗaya na wannan ƙungiya Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a wannan gari na Azare. Mun haɗu domin ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma kamar da aka saba gwargwadon hali. Yau ina ganin muna ranar 9 ga watan ko 10 ne? 10 ga watan 2, miladiya ta haihuwar Annabi Isa bin Maryam alaihi salam shekara ta 2022. Kuma na ganin ya dace da 8 ne ko? 8 ga watan Rajab, hijira ta fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1443. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ji kan masu sun wannan alkhairi a Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya, waɗanda suke jagorancin mu a yanzu tun daga sama har zuwa ƙasa. Ubangiji Allah ya musu tallafi, Allah ya musu jagora, Allah madaukakin sarki kar ya basu da dabararsu. Za mu tashi yau faɗin Allah subhanahu wata'ala, wa laqad sadaqakumullahu wa'adahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
Mun karanta a baya, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya dawo daga Uhudu da sahabbansa, munafikai waɗanda ba su da tabbataccen imani a zukatansu su suke gayawa muminai waɗanda suka dawo daga yaƙin Uhudu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna gaya musu cewar law kana nabiyan, wannan mutumin fa da annabi ne da gaske Allah ne ya aiko shi, ma asabahu alladhi asabahu, ai da abin da ya same shi, da abin da ya same ku a Uhudun nan da bai same ku ba. Dan haka farji'u ila ikhwanikum, ku koma zuwa ga ƴan uwanku, ma'ana ku koma zuwa ga addinin ƴan uwanku. Shi da annabi ne, Allah ne ya aiko shi, ai ma asabahu alladhi asabahu, ai abin da ya same shi nan ai da bai same shi ba. Ya ce Allah ya yi alkawarin zai taimake shi, To gashi yanzu kun je kun dawo, ina alƙawarin da Allah ya masa? Ina taimakon Allah? Tunda ya ce Allah ya masa alƙawari. Sai Allah ya ja hankalin masu imani, ya nuna musu rushewa matsala da aka samu a Uhudu ba saba alƙawari Allah ya yi wa manzansa ba. Alƙawarin da Allah ya yi wa manzansa zai taimake shi, ya taimake shi kuma ya cika alƙawari. Rushewa kuma wani abu ne ya biyo baya bayan wani abu da kuka aikata, don Allah ya nuna muku yadda rayuwa take tafiya. In kun bi manzan Allah, to za ku samu taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu. Sai Allah ya ce wa laqad sadaqakumullahu wa'adahu. Wa laqad haqiqa sadaqakumullahu wa'adahu, Allah ya cika muku alƙawarinsa na cewar zai taimake ku akan abokanan gabarku, na cewar zai taimake ku akan waɗanda ba su yi imani ba. To haƙiƙa Allah ya cika muku wannan alƙawari, idh tahussunahum, yayin da kuke kashe kafirai, bi iznihi, da izinin Allah. Ai awwalun nahari, a farkon rana, a farkon lokaci, lokacin da aka fara karawa, ai kuna kashe kafiran. Domin idan ka duba tarihin yaƙin Uhud, kafin wannan rushewar ta samu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce sahabbai sun kashe wajen mutum 7 zuwa 9 daga cikin kafirai, alhali ba a kashe wani nasu ɗaya ba. Da haka kenan kaga ai alkawari Allah subhanahu wata'ala ya cika musu shi. Idh tahussunahum, yayin da kuke kashe su kafiran, bi iznihi, da izinin Allah subhanahu wata'ala. Yaushe ne ne wannan rushewa ta zo muku? Allah sai ce hatta idza fashiltum, har sai yayin da kuka wato watse, kuka bar umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tanaza'tum fil amri, kuka yi jayayya da junanku cikin umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. An rawaito cewar kamar da muka faɗa a baya, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ajiye mutum 50 akan dutse, masu harba kibau kenan. Sai manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya ce musu a taƙaice, in kun ga mun yi nasara, ganima ta samu a wurin mu, kar ku sako. In kun ga an yi nasara a kanmu ma, ana ƙoƙarin kora mu ko ana cin nasara a kanmu, kar ku sako. Kenan su yanzu manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya nuna musu kar su bar gurbin da suke har sai sun saurari mai umarninsa. Shi ya ɗora su, wane tsaya nan, wane tsaya nan, wane tsaya nan, sai da ya ɗora mutum 50 akan dutsen. Sai ya naɗa musu jagora Abdullahi bin Jubair. Sai ce to wannan shine jagoran ku. Sai aka je aka fara karawa. Sai zamanto sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cin nasara, suna ta kashe kafirai. Su kuma kafiran inda za su fuskanto su shigowa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, wa'annan da suke kan dutse aikinsu shine suna harba kibau. Duk wanda zai zagayo to suna sama, za su hango shi, za su harbe shi, ba zai samu damar ya kewayo ba. In wa'annan sun samu dama sun kewayo, to za su sa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakiya. Amma yanzu sahabban manzon Allah sun juyar da bayansu zuwa Madina, suna fuskantar Makka. Kaga bayansu dai ba mai zuwa ta can bayansu, ta nan inda za a zo musu, Annabi kuma ya ɗora waɗansu akan dutse, ba dama a shawo a biyo ta bayansu. Kenan kaga inda kan dutsen nan suka sauka, idan waɗannan suka kewayo, za su kewayo ta me? Ta bayan sahabbai. Wasu kuma dama sahabban suna fuskantar kafiran, to kenan zai zamanto waɗanda suka kewayo suna bayan me? Suna bayan sahabbai. Waɗanda sahabbai suke fuskanta su kuma suna me? Suna gaban sahabbai. Yanzu kenan za a sa sahabban manzon Allah da manzon Allah a me? A tsakiya. Kaga yaƙi sai ya kare. Shine hikimar manzon Allah na ɗora waɗannan mutum 50 akan dutse. To sai Allah ya ce Allah ya muku cika muku alƙawari, nasara akan abokanan gaba Da ba ku nasara da ɗaukaka Allah ya cika. Yaushe ne wannan abin ya same ku? Hatta idza fashiltum, har sai lokacin da kuka watse, wa tanaza'atum fil amri, kuka yi jayayya da junanku cikin umarni, cikin al'amarin umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora muku. Wayannan suna ƙoƙarin sauka. Abdullahi bin Jubair yana cewa, ku sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana umarnin ko mun yi nasara ko an yi nasara akan mu, kar mu sauko, da haka ku tsaya a gurabanku, ku tsaya a gurabanku. Ina a lokacin suna sama suna hangan an kashe kafirai, ana ta ƙoƙarin ɗiban ganima, sai suka sauko. Shine Allah subhanahu wata'ala ya ce, idh tahsunahum bi'idni hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaitum, kuma kuka saba umarnin manzon Allah, min ba'di ma arakum ma tuhibbuna, bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so, bayan Allah ya nuna muku abin da kuke fata, ita ce me? Shine nasara da ganima. Da kuka ga alamar nasara, kuka ga alamar ganima, sai kuka saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhali manzon Allah ya ce kada ku bar wannan gurin. Sai Allah ya ce, minkum, a cikin ku, man yuridu duniya, akwai wanda duniya ce bukatarsa, ma'ana akwai wanda bukatarsa a samu ganima, a ɗebi ganima, su ne waɗanda suka bar kan dutsen nan. Wa minkum, kuma akwai daga cikinku, man yuridul akhira, wanda manufarsa lahira ne, ma'ana taimako yake nema a wurin Allah, sakamako yake nema a wurin Allah. Su ne mutum 10 waɗanda suka tabbata a gurabansu ba su sako ba. Kaga cikin mutum 50, 40 kenan sun sako. A wata ruwayar ma mutum 13 ne suka saura, a wata ruwayar ma mutum 9 ne. To kaga waɗannan mutum 9, Khalid bin Walid bai musulunta ba, suka zagayo, suka hawo dutsen, suka kashe duk wanda yake kan dutsen, suka kewayo. Kuma yanzu abin da ake tsoron, abin da ake gudun ya faru, shine an sa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa a tsakiya. In kai gaba can su ne, in ka iyo baya ma su ne. Sai yaƙi ya karyewa mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Da haka Allah ya ce, wa minkum man yuridu al-akhirah, daga cikin ku kuma akwai wanda manufarsu, abin da suke nema a wurin Allah shine sakamakon Allah na lahira. Su ne mutane 10 da suka tabbata a guraben da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ajiye su ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Jubair, kuma dukkan su suka yi shahada. Summa sarafakum anhum. To lokacin da kuka yi haka, sai Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya dawo da rushewa a kanku. Ma'ana rushewar da take kan kafiran, sai Allah ya dawo da ita kanku, liyabtaliyakum, dan Allah ya jarrabi imaninku. Sai Allah ce, walaqad afa ankum, amma hakika Allah ya yafe muku. Wannan daraja ta ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yiwu yanzu wani sai ya tafi sai ya ce, ai su ne mutanen da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ajiye su akan dutse suka gudu, su suka jawo yaƙin karewar yaƙin Uhudu, kaza kaza, su ma sahabban ai kaza kaza kaza. To amma su suna da wani lasisi babba, sun samu yarda a wurin Allah. Da Allah ya ambaci wannan abin da ya same su da kuma wannan sabawa da suka yi, da an yi shiru sai ka ɗauka ko za su tafi da wannan nauyin. Sai Allah ya ce, walaƙad afa ankum, hakika Allah ya yafe muku. Kenan da waɗanda suka sako din da waɗanda suka tabbata akai suka yi shahada, wayancan su sun samu shahada. Waɗanda suka sako yanzu ba a tuhumar su da wannan sakowar. Yanzu sakowar ta wuce, ba a tuhumar su akan ta, domin Allah ya ce, walaƙad afa ankum, hakika Allah ya yafe muku. Wallahu, shi Allah, zu fadlin alal mu'minina, Allah ma'abocin falala ne akan masu imani. Yakin Uhudu ya karantar da al'ummar musulmi wato darussa masu tarin yawan gaske, tarin yawa fa. Musulunci, Allah subhanahu wata'ala ya karantar da bayin da ya halitta ne ta hanyoyi masu yawa. Don haka wannan yaƙin ya karantar da darussa, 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 darussa da musulmi za su koya a zamantakewarsu.
Ta yau da kullun tare da iyalansu, tare da shugabanninsu. To Musulunci ya karantar da su darussa masu yawan gaske. Yanzu dai kaga abin da ya jawo ya karyewar yaƙin nan shine mai saba umarnin manzon Allah. Ga abin da Annabi ya ce, an saba wannan umarnin, sai yaƙi ya karye. To da yaƙin ya karye, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce mana me ya faru?
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce, ya ku musulmai, ku tuna mana, iz tus'iduna, yayin da kuke hawa dutse. Wato sabon manzon Allah sun shiga cikin ɗimuwa da tsoro da rudewa yayin da yaƙi karye musu. An shiga cikin mawuyacin hali, yaƙi ya karye, har ma ya zamanto wasu suna karo da junansu, suna ƙoƙarin su hau kan dutse. Ba wannan dutsen da suka sako a kansa ba, akwai dutse ai, asalin babban dutse, bakin dutse, asalin dutsen Uhudin. Suna ƙoƙari su gudu su hau dutse saboda tsananin me? Saboda tsananin tsoro da rudewa da suka yi. Ga kuma shaidan ya yaɗa kururuwar cewar kutula Muhammadu, an kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To tunda an kashe Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shedan ya yada wannan kururuwar, kamar tunda an kashe manzon Allah, me kuke jira? To wannan ya ƙara sa sahabbai sun shiga cikin rudewa. Wani sahabi, baffan Anas dan Malik, ana kiransa Ibn Nadir, ya zo ya samu Umar dan Khaddabi, wa ma'ahu rijalun minal muhajirin wal ansar. Tare da shi akwai waɗansu mutane daga Ansar, wato mutanen Madina, da kuma muhajirin mutanen Makka. Sai ce musu, ya na ga hannayenku a ƙasa? Sai suka ce, baka ji abin da ya faru ba? An kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce musu, a idan an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ba za ku shiga ku kutsa, ku furmutsa, ku yaƙi, ku mutu akan abin da ya mutu ba? Wallahi sai ya kutsa ya shiga. Sauran su ma suka samu ƙarfi suka shiga. Sai da ya zamanto manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin da yake ga an jimar ciwo, sai da ya zamanto tare da shi saura mutum tara. 70 min al'ayi, sab'atun min al'ansar, mutanen Madina su bakwai, sannan warjilani min al-Quraish, da kuma mutane mazaje guda biyu daga Qurayshawa. Kewayen manzan Allah mai tsira da amincin Allah inda yake saura mutum tara. Ga kuma dandazan kafirai sun iyo gurin. Annabi mai tsira da amincin Allah yana gaya wa'annan sahabban, waye zai tsare su daga kanmu? Falahul janna. Sahabban sai wannan ya fita yayi yayi, ya mayar da su, ya mayar da su. Wasu kuma suna tsaron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta qutila sab'atun minhum, sai da aka kashe mutum bakwai. Sai da aka kashe mutum bakwai. Saura mutum nawa? Saura mutum biyu. Al'amari ya kai yadda ya kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiransu. Shine Allah subhanahu wataala ce, idh tus'iduna wala talwuna, lokacin da kuke hawa dutse kuna gudu, wala talwuna, ko waiwaye ba kwa juyawa, ala ahadin, dan wani, ba wani wanda yake juyawa ya ga waye na bayansa, waye yake bin sa, ko kuma waye yake kiransa. War rasulu yad'ukum, alhali manzonku yana kiranku, fi ukhrakum, ta bayanku. Annabin kun bar shi ma a can bayanku. Annabi yana cewa, yunadikum, yana cewa, halumma ilayya ibadallah, halumma ilayya ibadallah, ku taho zuwa gare ni ya ku bayin Allah, ku taho zuwa gare ni ya ku bayin Allah. Amma al'amari ya ruɗe, mutane sun shiga cikin wani yanayi. An zo an haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, iya waɗanda suka zo. To tun da kafirai suna ganin alamar an samu nasara, Abu Sufyan yana zagayawa Sai ya ji gurin da sahabban nan suka taru tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ba su gama guduwa ba suna dawowa, sai ya ɗaga sautinsa, faƙala, sai ya ce: "Afikum Muhammadun? A cikinku akwai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam?" Ma'ana yana nufin a cikinku akwai Annabi Muhammadu? Mun san shi ba zai ce Annabi Muhammadun ba. Sai Annabi ya ce musu: "La tujibu, kada ku amsa masa." Sai ya shiru. Ya ce: "Afikum Muhammadun? A cikinku akwai Annabi Muhammadu?" Annabi ya ce musu: "La tujibuhu, kada ku ansa masa." Sai ya sake ɗaga murya ya ce: "Afikum ibn Abi Quhafa? A cikinku akwai ɗan Abi Quhafa?" Akwai Abubakar kenan. Annabi ya ce masa: "La tujibuhu, kada ku amsa masa." Ya sake ɗaga murya ya ce: "Afikum ibn Kaddabi? A cikinku akwai ɗan Kaddabi?" Annabi ya ce masa: "La tujibuhu, kada ku amsa masa." Sai ce: "Haula qad kutilu." Ya ce wa'annan kan an karsu ina. Fala yamliku Umar nafsahu, Umar bai iya tsare ransa ba, sai ya ɗaga murya ce: "Kazzabta ya adu wallah," ce ƙarya kake maƙiyin Allah. Allah ya wanzar da abin da zai sanya ka baƙin ciki suna nan. Sai ya ce musu, faƙala, sai shi Abu Safiyan ya ce, duk da haka dai Hubal ta ɗaukaka. Sai Annabi ya ce kuma yar masa ansa. Allah sarki sahabbai. Faƙalu, sai suka ce li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam: "Bima za nujibuhu? Da me za mu ansa mara?" Ba za su yi shishigi ba, kasa faɗa abin da ba shi manzan Allah yake so a faɗa ba. Sai suka ce wa manzan Allah: "Bima za nujibuhu? Da me za mu ansa mara?" Sai Annabi ya ce ku ce masa Allah shine maɗaukaki, ma'ana Allahu a'azza, Allahu a'ala wa ajalla. Sai ku suka faɗa da ƙarfi, Allah shine ya ɗaukaka, shi ya buwaya. Sai ce musu: "Walanal izzal yau, yau mu muke da ɗaukaka." Sai Annabi ya ce ku an samar. Sai suka ce: "Bi ma na zunji yuhu ya Rasulullah? Da me za mu sake an samar ya manzan Allah?" Ku ce Allahu maulana wal kafiruna la maula lahum. Ku ce Allah mu shine majibincin mu, kafirai ba su da wani majibinci. Wato an samu rudewa ne da shiga wani yanayi cikin wani hali a Uhudu. Da haka Allah ya ce wa rasulu ya da'ukum fi ukhrakum fa asabakum ghamman bi ghammi, sai bakin ciki ya same ku, kuna ƙoƙarin gudu ku hau dutse, bakin ciki ya same ku akan bakin ciki. Malama suka ce bakin cikin farko alhazimatu, karyewar yaƙin kansa bakin ciki ne. Bakin ciki kuma na biyu shine kururuwa da aka yada cewar an kashe Annabi Muhammad. Ga kana jin bakin cikin yaƙi ya kare, ga kuma labarin an kashe manzon Allah ya zo ma. Allah ce fa asabakum ghamman, sai bakin ciki ya same ku akan bakin ciki. Amma fa Allah ya muku haka ne saboda saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuka yi. Ai bakin ciki ya same ku akan bakin ciki ne, akan me? Akan dalilin saba umarnin manzon Allah. Shi yasa ma wasu maluman suka ce a'a, ghammin ɗin nan bakin ciki akan bakin ciki, bakin cikin farko shine saba umarnin manzon Allah da kuka yi. Bakin ciki na biyu rushewar yaƙin da ya same ku. Wasu suka ce a'a, rushewar yaƙin da kuma kururuwar an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, rushewar yaƙin an shiga cikin bakin ciki, an ce kuma an kashe manzon Allah, sai bakin cikin ya karu. Allah ya ce yayi haka ne likai la tahzanu, dan kada ku yi bakin ciki alama fatakum akan abin da ya kubce muku ba ku samu ba. Ai kai da ku yi bakin ciki akan abin da ya kubce muku na ganima ba ku samu ba, wala ma asabakum, haka kuma kar ku yi bakin ciki akan abin da ya same ku na rushewar yaki. Buƙatar Allah ko kuma hikimar Allah cikin wannan bakin ciki ko kuma cikin wannan abin da ya jarrabe ku da shi, dan Allah ya koyar da ku darasi, dan Allah ya nuna muku yadda ake rayuwa da jagora. Kada ku saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kun saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to al'amari zai lalace muku, al'amari zai karye muku. Kuma haka a kowane zamani, a kowane lokaci ake. Shi yasa in ka duba duniyar mu ta yau, Za ga mutane hakika da gaske ne ana neman sauƙi, amma sai ga yaya ake da saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaya ake bin umarnin manzon Allah mai tsira da amincin Allah a gidajen aure, a kasuwanni, a majalisun zama, a guraren mu'amala, a guraren aiki. Yaya ake da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yaya ake? Shin ana tamassuki da umarnin ko kuma umarnin an masa sako-sako? A'a, sai ka ce ba ma sako-sako aka yi umarnin manzon Allah a wannan zamanin ba. Umarnin manzon Allah mai tsira da amincin Allah an masa riƙon sakainar kashi. In mutane sun tashi aure, ba ruwansu da umarnin manzon Allah. In sun shiga kasuwanni, ba ruwansu da umarnin manzon Allah. In suna cikin mu'amalolinsu, ba ruwansu da umarnin manzon Allah. Ba in kaga mutane suna wata alaka yanzu ta addini, mafiya yawan lokaci sai mutane sun shigo masallaci ne za su yi sallah. Ita din ma an sun shigo suna saba umarnin manzon Allah a cikinta da yawa. Allah ko ya faɗa mana, falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi, masu saba umarnin manzon Allah su ji tsoron an tusibahum fitnatun, kar wata fitina ta same su. Anan fitina, duk da malama suna cewa a shirku, amma tunda ta zama fitnatun da na kira, yana iya zama kowane irin nau'i na fitina. Aw yusibahum azabun alim, ko kuma wata azaba mai radadi in suka mutu ba su tuba ba akan saba umarnin ta same su a lahira. Allah ka tsare mu. Da haka Allah subhanahu wata'ala ce wallahu khabirun, Allah fa mai baku labari ne bima ta'amaluna, da game da abin da kuke aikatawa. Wayannan mutane da suke kewaye da manzon Allah, bayan abu ya fefece, sai manzon Allah ya ce to su zagaya. Suka zagaya, sai suka ga gawar baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Hamza kenan. An fede cikin, an cire abin da aka cira. Manzo Allah yayi bakin ciki sosai. Shi yasa Hamza a filin Uhud, Annabi sai da ya masa sallah sau 70. Domin a Uhudu manzon Allah mai tsira da amincin Allah ana ɗauko gawawwakin ne ɗaya bayan ɗaya, manzon Allah yana musu sallah. A Uhudu Annabi bai tara sahabbai gaba ɗayansu sai ya sallace su ba, saboda darajarsu da ƙimarsu. Ana ɗauko su ne ɗaya bayan ɗaya, manzan Allah yana musu sallah. Idan aka kawo aka ajiye haka, da aka kawo Hamza aka ajiye shi, sai Annabi ya sallace shi. Bayan Annabi ya gama sallatarsa, sai Annabi ya ce kar ku ɗauke shi. Sai a kawo wani sahabin sai a ajiye, sai Annabi sai ya masa sallah, sai a ɗauke shi. Sai a kawo wani, Hamza yana me? Hamza yana nan. Sai da Annabi mutum 70 Annabi ya wa sallah. Annabi ya sallace su da ɗaɗɗe ɗaɗɗe, amma dukkan waɗannan sallolin Hamza yana gurin. Sannan Annabi mai tsira da amincin Allah ya binne su. A lokacin manzon Allah ya binne su ne a gurare daban-daban, ba a haɗa su guri ɗaya ba sai zamanin Muawiya dan Abi Sufyan, da ruwa yana kwarara yana kwarara, yana cin gurin yana cin gurin, har ruwan ya fara fito da kabarrukan da sahabbai suke inda ruwan yake ci. Malaman tarihi suka ce waɗanda aka ciro su a mayar da su can kan tudu inda ruwa ya baya bi a lokacin, inda sauran sahabbai suke, inda suke a yanzu kenan, ga duk wanda ya je Madina ya ga makabartar Uhudun nan wacce aka kewaye ta. An samu wasunsu bi qatratin min ad-dami. Kasan kuwa tsakanin Uhud da zamanin Muawiya ai zamani ne mai tsawo, shekara 40. Kaga ai zamani ne mai tsawo. To amma an ciro su bi qatratin min ad-dami. Wani an ciro shi a lokacin akwai disar jini a jikinsa, jikin yana nan kamar wanda yanzu yanzu nan an yi accident kun zo, kaga jinin ai jikin da sauran wannan ɗinsa ga jini yana zuba. To haka aka ciro su. Muawiya bin Abu Sufyan ya canja musu guri. Da kuma zamani ya ci gaba yanzu aka kewaye su, aka yi ƙofa aka rufe. Yanzu ko kaje ba a shiga gurin, sai dai kawai da yake gurin yana da kamar fence na ƙarfe, kana iya leƙawa ka riƙe ka yi addu'ar da za ka yi, za ka hango kabarurkansu a ciki.
Sai Allah ya ce mai:
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Wato shi jahilci da kake ganin sannan illarsa tana da yawa. Shi yasa maluma suke cewa shi jahilci aibi ne, wa sahibuhu mu'aibun, kuma ma'abocin jahilci, wanda yake da jahilci, shi ma aibancacce ne. Kaga kullum ƙur'ani ka rinka danganta abubuwan da ya faru a baya da maganganun da waɗansu suka faɗa, to ka rinka quantifying ɗinsa, duba shi matsayin maganar ko matsayin aikin. To har alkiyama ta tashi, idan mutum ya irin wannan aikin, yana iya shiga zimmar irin waɗancan. Da haka shi yasa shi musulmi ba komai yake buɗar baki ya faɗa ba sai ya me, sai ya mulmula, sai ya tattauna. Shi yasa manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar ƙarshe, falyaqul khairan, ya faɗa alkhairi, aw liyasmut, ko ya shiru. Wani hadisin ya ce man samata naja, wanda ya shiru ya tsira, bai faɗa ba barantana a rubuta, barantana a tambaye shi akan abin da aka rubuta. Yau muna rayuwa, Allah subhanahu wata'ala yana iya jarraban mu kamar yadda ya jarrabu waɗanda suka zo kafin mu. Idan sahabbai su ne ƙololuwar daraja, ƙarninsu wanda suka rayu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine ƙarnin zinare, shine ƙarni mafi daraja. Idan za su iya saba umarnin manzan Allah, sai Allah ya musu jarraba mai tsanani saboda saba wannan umarnin. Kana tsammanin har alkiyama ta tashi akwai wani wanda zai zo shi kuma sai ya saba umarnin sai Allah ya bar shi? Akwai wani wanda zai zo shi kuma sai ga manzan Allah ya ce kaza, shi kuma sai ya saba umarnin, sai Allah subhanahu wataala shi kuma ya daraja shi, ya ba shi kima da tafi ta sahabbai? Kana ganin zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To sahabbai bayan manzan Allah mai tsira da amincin Allah ya kira su kamar yadda muka faɗa, manzan Allah ya ta kiran su, halumma ilayya ibadallah, halumma ilayya ibadallah, bayan Allah ku taho zuwa gare ni, bayan Allah ku taho zuwa gare ni. To sahabbai da yawa sun dawo. Sannan bayan sun dawo, kowa ya gane yanzu ba a kashe manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, annabi yana raye. To bayan an dawo kuma yanzu sun yadda za a sake gwabzawa, tunda dai manzan Allah yana cikinsu, nutsuwa ta zo musu. To shine sai Allah subhanahu wataala ce mana summa anzala alaikum, sannan sai Allah ya saukar a gare ku min ba'dil ghammi, bayan wannan bakin ciki mai tsanani da kuka shiga cikinsa, amanatan, sai Allah kuma ya saukar muku nutsuwa. Kowa kuma sai nutsuwa ta dawo gare shi, ya nutsu, Yanzu tsoro ya kau, firgita ta kau, rudewa da aka yi ya kau, sai ya zamanto ana cikin me? Ana cikin nutsuwa. Allah ce summa anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum. Har ma gengedi yana ɗaukan wani yanki daga cikinku. Har ma gengedi, ka san ku ai wanda yake cikin tsoro yayi gengedi? Kai ba wane shi za ga hanya mutane za su bi, hanya ne mutane za su bi, amma idan suka zo gurin da aka cewa misali daga nan zuwa can a nan kidnapper suke fitowa, ya ji kowa ya shiru. Sai an wuce gurin sai ka ji tukunan numfashi ya dawo, ko an ci gaba da taɗi a cikin mota. Wata rana mun je wa'azin Abuja, ko wa'azin Abuja ne muka je, muna dawowa sai motar mu ta ɓaci a tsakiyar jeji akan hanyar express ɗin Abuja nan. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan adam yana son ransa, kowa hankalinsa ya tashi. Sai ga wani soja, kaga ai zaka dan samu nutsuwa ne, zaka ce ah, ashe ga masu tsaron ƙasar suna nan. Sojan nan yana zuwa sai ce mana, wallahi ku sauri ku hada. Sai nuna mana wata ɗan duhuwa, ya ce kun ga ta nan, wallahi ta nan suke fitowa, kuma in sun fito ba abin da za mu iya muku. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Shi kansa yaron da za su yi aikin, za a sa wa motar fuel pump, shi kansa yaron da za su yi aikin wallahi hannunsa rawa yake. Mota ku kowa ya ɗamfara a jikinta, kowa hankalinsa ya tashi. Ana ci to yanzu waye zai gengedi a nan? Wane mutum ya gengedi? To tun da kaga har sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun koma suna gengedi, ai ka san nutsuwa ta dawo kenan. Shi yasa Allah ce summa anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum. Har ma gengedi yana ɗaukan wani yanki daga cikin ku. Anas bin Abi Talha ya ce mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ni ina daga cikin waɗanda gengedi yake ɗaukan mu alhali muna cikin sahu wanda manzon Allah ya samu a ranar Uhud. Har sai ya zamanto takwabin mutum ya faɗi daga hannunsa, sai ya sunkuya ya ɗauko takwabinsa. Saboda me? Saboda gyangyaɗi. Kaga kenan an samu nutsuwa. Sai Allah ya ce wa ta'ifatun, wani yanki ko daga ciki su ne munafukai. Qad ahammatuhum anfusuhum, suka rawunan su sun shagaltar da su, suna cikin tsoro, sun kasa dawowa filin yaƙi, sun kasa dawowa duk da kiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Wa ta'ifatun qad ahammat anfusuhum, sai Allah ya ce yazunnuna billahi, suna yin zato game da Allah gairal haqqi, ba zato na gaskiya ba, zannal jahiliya, zato irin na jahiliya. Ma'ana suna yi wa Allah kenan mummunan zato. Wannan gabar abun dubawa ce. Yazunnuna billahi ghairal haqqi zannal jahiliya. Kenan kullun inda mai imani ne, wani irin zato ya kamata ke wa Ubangijinka? Shine zaton alkhairi. Kar kai wa Allah mummunan zato, kar kai wa Allah kaza. Ka san yanzu kasan nan akwai wanda sai ce mu a ba mutane suna cewa wai siyasa, wai ka zaɓi musulmi. To ina ga irin musulman nan an zaɓe shi da ake cewa in an zaɓi musulmi kaza, to yanzu da aka zaɓi musulmin wace uwar aka samu? Wannan yana yi wa Allah ne mummunan zato. Kamar kuna cewa Allah zai taimaki musulmi, to ai ga nan bai taimake shi ba. Jama'a, tauhidi da kuke ganin sannan akwai matsala wurin tsare shi. Allah ya ce su wa'ancan me yasa Ubangiji ya kira su cewar yazunnuna billahi ghairal haqqi dhannal jahiliya? Ai kaga dama can tun farko mun faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wa sahabbansa Ubangiji zai taimake su, ko? Sai munafikai suna cewa law kana nabiyyan, inda annabi ne, ma asabahu alladhi asabahu, ai da abin da ya same shi nan bai same shi ba. Irji'u ila dinikum, ku koma, irji'u ila ikhwanikum, ku koma zuwa ga ƴan uwanku. Ma'ana irji'u ila dinikum, ku koma zuwa ga addininku.
Yanzu kenan sun ƙaryata alƙawarin da Allah ya ce zai yi wa manzansa. Ma'ana suna cewa ina alƙawarin yake, ina taimakon yake? Ai gashi nan Allah bai taimake shi ba. Idan kana musulmi sai aka ce kafiri yana mulki, sai aka zo aka ce ku zaɓi ɗan uwanku musulmi, sai ka zaɓi ɗan uwanku musulmi masalan, sai ka zo ka ce to yanzu muka zaɓi musulmin gashi nan me aka mana? Kamar ka yi wa Allah mummunan zato kenan, ko kuma kana ganin Allah ba zai iya taimakon ku saboda musuluncin ba. Maimakon ka duba to me ya faru, muna musulmai, mulki a hannun musulmi, amma kuma ba a samu saukin da ake nema ba, da shi kamata kai tunani me ya jawo, me ya faru, me ya shigo. Mulki yana hannun mai cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulki yana hannun wanda yadda Allah ɗaya ne ba shi da ɗa. To yaya ba a samu saukin da ake tsammani ba? To sai a duba sai a ga me aka yi, me aka yi, me aka yi, me aka yi. Maimakon ka yi wa Allah me, maimakon ka yi wa Allah mummunan zato. Allah ce wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya. Me suke cewa? Sai Allah ce yaquluna, suna cewa hallana min al-amri min shay, ai ma'ana laysa lana min al-amri min shay'un, ba mu da wani abu cikin wannan al'amari, ba wani taimako da muka samu, ba wani alƙawarin nasara wanda dama aka masa. Laysa lana min al-amri min shay'in shine ma'anar yaquluna hal lana min al-amri min shay, ai laysa lana min al-amri min shay'in. Da muna da wani zabi a cikin wannan al'amarin, ai da ba za mu fito ba ma. Ma'ana kawai mu an fito da mu ne bayan da muka iya. Da muna da wani zaɓi, ai ba za mu fito ma mu zo gurin da za a kashe mu. Sai Allah ce qul, ka gaya musu, innal amra kulluhu lillahi, al'amari gaba ɗayansa na a hannun Allah yake. Aqul ya Muhammad li ulakal munafiqina, ka gaya wa'annan munafikai, al'amru kulluhu biyadillahi, al'amari gaba ɗayansa a hannun Allah yake. Yusarrifuhu kaifa yasha'u, yana jujjuya shi yadda ya mai, yadda ya so. Yana jujjuya shi yadda ya mai, yadda ya so. Ubangiji yadda ya so haka yake juya al'amari. Duk yadda ya ga dama sai ya juya al'amari. Kenan sauƙi ko rashin sauƙi, arha ko tsada. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaya yayi tsada a kasuwa, komai yayi tsada, sai sahabbai suka taru, suka zo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faqalu, suka ce ya Rasulullah, shin ba za ka mana farashi ba a kasuwa? Kaya yana ta hauhawa, farashi yayi tsada, mutane suna sayarwa yadda suka ga dama. Ba za ka mana farashi ba, ka ce kar kowa kayansa ya wuce kaza? Annabi ya ce bal Allahu wal musa'ir, Allah shine mai farashi. Allahu huwal musa'ir, Allah shine mai farashi, farashi a hannunsa yake. Farashi ba baya hannun wani ba. Mu gane mu sani, Allahu huwal musa'ir, farashi Allah ne mai shi. To shi ma farashin yusarrifuhu kaifa yasha'u, Allah shi yake juya shi yadda ya so. Wallahi duk wannan tsadar da kuke gani, idan Allah yana son ya karya kasuwa ko ya saukar da farashi, sai ya kawo wani dalili kawai, sababi guda ɗaya. In Allah ya ga dama sai ya kawo shi, wannan sababin sai ya zama shine dalilin karyewar kaya. Ina taba gaya mana a nan gurin tafsiri, na ce ai Allah ya taba karya farashin kaji ko sai da ya zamanto ana sayar kaza na Yobe, Yobe, wallahi Yobe, eh Yobe 100, kaga mutum ya je ya ɗebo kamar biyar, an ce akwai cutar mura a jikinsu. Kuma mutane suka yi ta saya, aka yi ta ci, ba wani abin da ya faru. Kana nufin a lokacin waye hannun wa wannan al'amarin yake? Wallahi a hannun Allah yake. Da haka yanzu ma in mun koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, Allah yana iya karya farashi, Allah yana iya jawo mana da arha, Allah yana iya kawo mana sauƙi, Allah yana iya kawo mana al'amari yanayin sa ya kyau. Kuma tsadan nan ma da kake gani da ake yin ta a yanzu, mu muke goyon bayan ta. Tsadar fa da kake gani, duk wanda yake kukan tsada a cikin mu in zai saya ne, ba wanda yake kukan tsada in zai sayar.
In zai sayar, duk mutumin da yanzu ya ɗauki kaso akuyarsa tun daga gida, in ma shi ba gidaje ne bai san yadda kaya yake ba, zai sa mata kuɗinta. Idan aka mara aka ce wannan ai wannan za ta kai 30, to zai ya ƙara mata kamar uku, sai kai ta 33. Inda zai je kasuwar ya isa kenan ya ba da tasa, ya ji ana taya wata, sai ga to ai bata karasa tasa ba, sai ya ƙara mata bin ya cika te, ba zai sai da ita ba sai 35. Idan ya sai ta 35, idan ya dawo kasuwa sai mai masara ya ce masa kwano 650, sai ce kai amma malam ba ku da imani, kuma shi ma rashin imani yayi a tiki. Haka muke ba, haka muke. Wanda duk zai saya to shine mai son sauƙi, wanda duk zai sayar to shi bai damu da ana tsada ba. Da haka Allah subhanahu wata'ala ce qul innal amra kulluhu lillah. Sai Allah ya ce yukfuna fi anfusihim, suna boyewa a cikin zukatansu, a cikin rayukansu, ma la yubduna laka, abin da ba sa bayyana maka. Ai suna boyewa a cikin ransu abin da ba za su iya bayyana shi a gare ka biya rasulullah. Sai Allah ya bayyanar masa, Allah ya ce masa yaquluna, suna cewa law kana lana min al-amri shay'un, da muna da wani abu akan wannan al'amarin, ma qutilna hahuna, da ba kashe mu a nan ba. Ai law kana lalal kiyaru, da muna da zaɓin mu fito yaƙi ko kar mu fito, ai da ba za mu fito ba, kuma da ba mu fito ba ai ba za a kashe mu a nan gurin ba. Qul, sai Allah ce ka gaya musu, law kuntum fi buyutikum, inda kun kasance mu a cikin gidajenku, labarazal ladina kutiba alaihimul qatl ila madaji'ihim, da waɗanda aka rubuta musu kisa, waɗanda aka rubuta musu mutuwa, sai sun fito zuwa ga makwancinsu. Ai ita mutuwa in Allah ya rubuta ma, kai da kanka zaka kai kanka gurin, da kanka zaka kai kanka gurin. Wani ya ce mun wata rana sun zo daidai nan Andaza sai suka yi accident. Wani mai boxer ya ɗebo mata, ɗaya matar da ɗa a bayanta, ya ɗebo su bai duba ba, kawai ya hauro hanya. Su kuma sun taho da trailer, kuma gangara ne. Kasan za ka shiga cikin Andaza ai kamar gangara ne. Kawai suka ɗebe su, sun sauka har ƙasa, ba su kamu sun kaɗe su ba, amma channel bayan trailer ya haɗu da wannan ɗan boxer ya rataye shi. Mai boxer ya ji ciwo sosai, mata ɗaya kuma an jefa ta can gefe, ɗaya kuma wacce ita da ɗan da yake ba ta sun mutu. Aka je daga ƙauyen da suke a gaya wa iyayenta, babanta ya taho, ya zo su suna asibiti, ya samu gata nan ta rasu. Ya ce ya daɗe yana duba girman musulunci a wurin musulmi. Ya ce da babanta ya zo ya ganta, aka ce masa ta rasu, ya ce ajali ne ya kawo ta. Ya ce abin da Ubangiji ya rubuta mata ne sai ta fito zuwa gare shi. Ya ce wallahi yau tun safe muke da ita, ta ce ita sai ta kai yaron nan ɗan masara. Ina ce mata ki haƙuri, jikin nasa dai da sauƙi. Ta sake dawowa ta mai, ni fa baba zan kai yaron nan asibiti. Ta ce mata ke ki koma ki haƙuri. Ya ce kaga a yanzu sai da ta je ta kirawo mai mashin suka taho. Me yasa? Ya ce saboda Allah rubuta mata a nan ajalin ta yake. Qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madajihim. Allah ya ce kul, ka gaya musu, law kuntum fi buyutikum, ko da kun kasance a cikin gidajenku, labaraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madajihim, wallahi waɗanda aka rubuta musu mutuwa sai sun fito zuwa ga makwancinsu. Inda aka ce za su mutun nan sai sun je. Da haka na cewar ku ce mu ba mu da wani abu cikin wannan al'amari, ma'ana ba mu da wani zaɓi, cewar da muna da zaɓi ai ba za mu fito a kashe mu ba. A'a, in dai Allah ya rubuta ma kisa to sai ka tafi zuwa gunda za a kashe ka. Ba gani mutum shi da kansa zai je siyo ajalinsa, ana masa murna ma akan sayan ajalinsa, shi da kansa ya je ya siyo ajali, kuma an tara anguwa ana ta masa murna akan ajalin. Wani ma'aikacinmu ya je Bauchi sai so boxer sabo. Da ya so boxer sabo dal, irin loan ɗin da gwamnati take bayarwa na kai karɓo loan. Suka taho tun daga Bauchi fa Lafiya suka zo su nan ofisinmu da ke jikin fada, suka yi abin da za su yi. Shi da zai yi giya ɗaya, to akwai wanda kuma zai yi yana Tijjani. Sai ce masa, ah, tunda yana santin sabon mashin, sai ce kawai mu tafi ta nan ɗin, ajiye ka a nan kawai. Sai ne haka. Ashe Ubangiji ya rubuta musu in sun yi kusa da yana kan doron kwanan nan za su yi accident. Kuma wallahi sun je gurin, sai sun je gurin, suka je nan gurin suka fantsama, suka yi accident. Su ɗin suka yi kaca-kaca, mashin yi kaca-kaca, wanda suka rungume shi kuma ya mutu, saboda an rubuta. Ta haka tsoron mutuwa baya hana mutuwar, kuma jarinta ba ta sa a mutu. Ita mutuwa rubutu ne na Allah subhanahu wata'ala. In Allah ya rubuta wa mutum, to sai ya je gun da zai mutu. An ce zamanin Annabi Suleiman, mala'ikan mutuwa ya zo zai wuce. Allah ya ba shi umarnin ya je ya ɗauki ran wani daga cikin bayansa a can can nisan duniya. Mukan ce bangon duniya ko? To can can ƙasan duniya. Da ya zo shi wurin Annabi Suleiman, sai kuma ya ga ga mutumin da aka ce ya je ya ɗauki ransa a can. Ya san kuma Ubangiji, su mala'iku kai, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Kaga mu ne sai aka ce maka ga 5,000 kai wa wani, amma kar ka bashi, ka je ka zaka same shi a Abuja. Kana zuwa jama'ar ka gan shi, sai ka ce ai ka huta kawai, sai ka bashi dubunsa biyar ka dawo Azare ko kaga. Amma su mala'iku, Allah ya ce masa ya je ya ɗauki ran, amma a bangon duniya. Kaga in kai ne ka je ka same shi a gurin, ai shikenan, simple, sai ka ɗauka kawai ka dawo. Yana ganin girman umarnin Ubangiji da girman al'amarin Allah, sai ya dubi mutumin, sai ya tuna abin umarnin da Ubangiji ya bayar, ga fa inda za a ɗauki ransa, amma ga mutumin ana. Wannan kallon da mala'ikan mutuwa yake mar, sai mutumin ya tsorita, sai ce, ya nabiyullahi, ya annabin Allah, ya Sulaiman, ni wannan mutumin da ya zo gurinka sai kallo na ke te, na tsorita da shi. Ka sa aljanu su ɗauke ni cikin gaggawa, su kai ni can nisan duniya inda ba zai na gani na ba. In ya so in na samu nutsuwa na dawo. Sai Sulaiman ya ce a ɗauke shi a kai shi. Aka ɗauke shi aka kai shi can aka ajiye. Sai mala'ikan mutuwa ya je ya same shi a gunda aka ce ya ɗauki ajalinsa. Kullu kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim. Sai Allah ce wal yabtali Allahu ma fi sudurikum. Allah yayi haka ne dan ya jarrabi abin da ke cikin zukatanku na ikhlasi ko na munafurci. Allah yakan kawo abu sai ya jarrabi mutane. Yanzu ba muna cikin tsada da yanayi da wani hali ba? To maganganunmu ai halin da muke ciki ai jarrabawa ce daga Allah. Ni me zan faɗa, kai me za ka faɗa, wancan me zan faɗa, a ciki ne Allah subhanahu wa ta'ala sai ya mayyaze alkhabithu min at-tayyib. Waye zai yi wa Allah mummunan zato? Waye zai faɗi mummunar magana ma akan Allah? Waye zai ɗebe tsammani daga Allah subhanahu wa ta'ala? Allah ce wal yabtali Allah. Allah yayi haka ne janni jan ya rabi ma fi sudurikum, abin da ke cikin zukatanku ya jarraba. Abin da zai fito a bakinka shine zai tabbatar da kai ɗin mai imani ne mai ikhlasi ko munafiki ne. Yau dubi abin da ke fitowa a bakin mutanenmu. Mafiya yawan mutane abin da ke fitowa a bakinsu mummunar magana ce akan ƙasar ko akan shugabannin ko akan yanayin ko akan kaza, mummunar magana ne. Sannan kuma mutane kuma sai su yi wa Allah mummunan zato, su ɗebe tsammani ma daga akan gyaran Najeriya kaf. Wani ma sai ya ce maka wallahi har abada ƙasar nan ba za ta yi kyau ba. Tana hannunsa ne? Ba ta hannunsa. Wanda take hannunsa kuma ya gyara ƙasashen da sun fi Najeriya lalacewa ko?